Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 34. Elai kuwa yana dawa ya fara dudduba yaron kamar ya san me ya faru. Sai ji ne ya kwala min kira. Haka muka kwana yana masifa, ya kuma ce kan na sake kai masa yaro ko ina. Ni ɗin ma ba sake kai shi zan yi ba. Haka na ci gaba da karatu da renon ciki na, wanda yana wata 8 Bashir ya sake rasa aikinsa. Sakamakon koran ma'aikata da banki suka yi haka sudden, kuma ta ritsa har da shi. Sosai muka shiga tashin hankali, musamman yadda korar ta zo musu ba tare da tsammani ba. Gashi a lokacin shekara ta ƙare, lokacin biyan kuɗin hayar mu yayi, ga shirin haihuwata. Shi kansa Bashir ɗin a sannan ya koma masters, kuma kowa ya san yadda masters yake da cin kuɗi. Haka ne ta ƙoƙarin kwantar masa da hankali da nuna masa in Allah ya yarda komai zai zo da sauƙi, mu ci gaba da addu'a kawai, Allah zai kawo mafita. Hidimar yanzu da ta farkon aurenmu ba ɗaya ba. A wancan lokacin muna da ajiyayyen kayan abinci wanda su ne jigo, sannan sauran buƙatunmu ba wasu masu yawa ba ne. Yanzu kuwa shi yake siyan kayan abinci, ga ƙaruwar yaro, da shi ma akwai nasa buƙatun na yau da kullum da dole suna buƙatar kuɗi. Canjin rayuwar da muka samu sai nan da nan ta nuna a jikina, musamman saboda yanayin da nake ciki, ga tsohon ciki, ga karatu da ya zo mana gangara. Haka muka ci gaba da malejin rayuwa, kullum cikin sakaran samun buɗi daga ƙofofin Ubangiji. Da ɗan abin da nake samu daga kasuwancin da nake riƙe mu, don san Bashir bai yi wani tanadi ba, ba kuma zan ɗora ‘yan uwana nauyin da Allah ya sauke musu ba. Dan iya zumunci sun yi min, ya kamata a ce yanzu kuma shi ma ya jajirce ya riƙe gidansa. A sanda yana aiki, babu yadda ban yi da Bashir ba akan ya riƙa cire wani abu daga cikin albashinsa duk wata yana saving, amma ya ƙi. Shi irin mutanen nan ne da rayuwarsa idan ya samu kuɗi, kawai a biya buƙatar da take a lokacin, baya ajiyewa saboda buƙatar ko ta kwana. Na yi nacin har na gaji akan bayan aiki ya je ya samu bafa sai maganar kasuwa, ya riƙa gwada wata sana'ar, ko babu komai ya zama mutum yana da wata madafar bayan albashi saboda gudun ɓacin rana. Akwai sanda har magana ya gaya min, wai ko fata nake masa ya rasa aiki, ya ringa fushi yana jin haushi na. Daga nan na ce ba zan sake masa magana akan yin wata sana'a ba. Abin da na lura da shi, wannan a halin mazan Bauchi da Gombe yake. Sun ba da amana da aikin gwamnati, kaɗan daga ciki ne suka yarda da kasuwa. Ni dai da na tashi a gidanmu na gaba a zaman banza, zan ci gaba da saye da sayarwa na, dan ba zan dogara da sai abin da miji ya ɗauko ya bani ba. A wannan yanayi na haifi Jafar. Wannan karan a gidana na zauna, dama kuma ban saka rai da samun komai a gurin Bashir ba, ko don halin da muke ciki. Da yaya ma ya biya kuɗin haya. Haka dai aka yi suna, na kuma samu alkhairi sosai daga 'yan uwana. Bayan haihuwar Jafar, abubuwan da suka faru ba masu daɗi ba ne, don sosai muka shiga matsin rayuwa. Tun muna iya sayan kayan abincin wata a aji, har sai da ta kai mun koma awo kullum na abin da za a dafa. Kuma duk ni ce ƙarfin riƙon gidan. A abin da nake samu zan bashi yayi. A haka sai da muka cinye jarin nawa, kuma duk ma abin da zan samu a haka yake ƙarewa, tunda komai da shi muke yi. Babu wani abu da yake shigo Bashir, daidai da ci gaban karatunsa da tallafi na yake yi. Sai da ta kai har mota ta na siyar na bashi kuɗin akan ya kama wata sana'ar. Sai dai wani tudu wani gangare kuɗin suka narke. Bala ya bawa akan zai saro masa kaya daga Legas, wai 'yan fashi suka tare su, suka karɓe, suka yi masa dukan tsiya, dan sai da ya kusan wata a kwance yana jinya. Haka muka ci gaba kullum ina hanyar zuwa gida karɓar kuɗi. Sai da ta kai ni da kaina na fara jin kunya, haka na daina zuwa. Aiki kuwa kullum ina tafi, ina teaching, ga wasu training centers da nake koyarwa su ma, duk dai don mu rufa kanmu asiri. Sai da ta kai wata rana idan mun samu abin da za mu ci da rana, sai dai ni da shi mu haƙura da na dare yara su ci. Nakan kwana ina kuka wani lokacin idan na tuna akwai fa waɗanda su tunda suka soma rayuwa cikin irin wannan kunci da matsin suka tashi ko? Idan ka ga yadda na koma sai na baka tausayi. Yadda ka san ni ce mijin ba Bashir ba. Dan shi yana zaune a gida zan fita aiki na dawo kuma na dafa abin da ya samu mu ci. Wannan abin yana bala'in bakanta ran ƴan uwana, kuma yana daga cikin dalilin da yasa duk suka zuba min ido, su ga iyaka gudun ruwana. Ni kuwa ko a jikina. Ina son Bashir. Ba na jin duk abin da zan yi masa na faɗi, kuma ko ban yi dan shi ba, zan yi dan ‘ya'yana. Don haka ban taɓa jin haushin kaina akan abin da nake yi ba. Abin takaici ɗaya, lokacin ƙannansa da suka yi aure Allah ya taimake su sun sami gidan hutu. Don haka yanzu gidansu ba su da wata matsala. Kowace na iyaka ƙoƙarinta. Sai kuma ya zamana sun ware Bashir, domin ko gidana yanzu babu wadda take zuwa, tunda ba da abin da zan ba su. Ita kanta da yanzu wani gani gani take min idan mun je gidan. Babu wannan sakin fuskar irin na da, wanda duk cikin zigar adda ne. A cewar ta bakin ciki da kyashi ne yasa na hana a bawa Bashir kuɗi a gidanmu.
Na gwammace mu zauna cikin talauci ni da shi, saboda wai ina bakin cikin yana yalwata 'yan uwansa sama da ni. A raina na ce ashe sun san da yana da shi ɗin ma su ya riƙa wahalta ba ni ba. Dan kafin ya mun abu ɗaya ya musu 10. Sannan wani bakin ciki zan yi da har zan zaɓi zama cikin talauci? Daidai da adda sai in manta rabon da na saka ta a ido. Ko su Aliyu na kai gidan ba a minti 20 sai a damun da su ta ce wai fita za ta yi. Amira kanta yanzu ta rage zuwa. Idan na ce mata me yasa sai ta ce wai adda ce take hana ta. Rayuwa kenan, sai kana da shi mutane suke yi da kai a duniya. Ana cikin haka wata rana Bashir ya shigo gida cikin tsananin murna, yake nuna min saƙon gayyata da wani kamfani suka aiko masa daga Lagos. A cikin ayyukan da Alhaji Karami yake ta fafutukan nema masa, sai yanzu Allah ya sa ɗaya suka gayyace shi. A yadda yake gaya min mutum biyu za a ɗauka, kuma su biyar aka gayyata jarabawa gwajin nan da kwana 3 zai tafi. Dan daga ranar na fara azumi ina yi wa Bashir addu'an neman sa'a. Gogon kuwa sai shiri yake yana binciko tsaffin littattafansa yana ta karatu. Ana gobe zai tafi da daddare, har wurin ɗaya yana zaune yana fama da takardu. Na kalle shi na ce baban Ali, da ka ajiye karatun na haka ka huta. Addu'a ya kamata mu ta yi. Da a irin wannan abun fasaha ake nema ba wai karatu ba. Ma'u kenan. A irin karatun da ne na tabbatar duk tambayar da suka yi min sai na amsa ta. Sannan duk wata ƙwarewar aiki da za su nema ina da ita. Ke dai kawai ki fara shiri. Dan har na hango mu a Legas. Ya faɗi yana ci gaba da buɗe littafinsa. Sai na ja numfashi na gyara kwanciyata ina faɗin to Allah ya tabbatar da alkhairi. Washe gari ya hau mota sai Legas. Kwanansa 2 ya jiyo bayan sun yi jarabawa. Ya dawo da tabbacin kamar ma ya samu aikin. Dan har yana ce min ko mutum ɗaya za su ɗauka na san ni ne. Baki ga yadda su kansu masu jarabawa suka riƙa jinjina ƙoƙarina ba. Ni ko na ce masa kai dai ka ce insha Allah, kuma mu ci gaba da addu'a idan rabo ne za a samu. Sati ɗaya sakamakon ya fito, amma babu sunan Bashir, wasu mutum biyu daban ne, dan ɗaya ma babu shi a waɗanda suka yi jarabawar tare. Ina jin abokin da ya yana gaya masa wai ɗan minista ne aka aiko da sunansa, dole aka cire mutum ɗaya aka saka shi. Haka Bashir ya dinga kunci da ɓacin rai akan rashin samuwar aikin. Doye da na so na nuna masa komai na rayuwa rabo ne, idan Allah bai tsaga da naka ba ne, duk wuya haka zaka haƙura ba za ka samu ba. Amma ya ƙi fahimta ta. Ƙarshe ma abin ya zama mana rigima. Har yana gaya min magana akan niyyar samun masa aiki ne kawai ba a ba aka wahalar da shi. Idan ba haka ba da hanyar da muke da ita a ce an rasa ta inda za a samar masa aiki mai kyau. Su 'yan gidanmu mata da maza ai su tun daga makarantu suke samun aiki. Ga Abubakar tuni ya samu canjin aiki daga inda yake a Kano zuwa NNPC. Ganin fa yana nema ya raina min hankali, ya sa ni ma na horance masa. Na yi masa tatas, na gaya masa ai ba haƙƙina ba ne na samar masa aiki. Don haka idan zai tashi ya nema tun wuri ya nema, kuma na cire hannuna daga duk abin da ya shafi sabgarsa. Idan har ya aure ni ne saboda ya samu kuɗi, to ya sauwaƙe min kawai. Wannan abin ya bala'in ɗaga Bashir hankali, sai ga har yana bina yana bani haƙuri akan sharrin shaiɗan ne. Shi ba abin da yake nufi kenan ba. Haka muka ci gaba da jalanta rayuwa, yau fari gobe baƙi. A haka na kammala karatuna na fara hidimar ƙasa. Ranar wata Talata da ba zan taɓa manta da ita ba, muna zaune da yamma ni da Jafar, da a lokacin Aliyu ya fara zuwa Islamiyya da take cikin layinmu. Shekarunsa 3 a sannan, da na bakinsa ya buɗe sosai, da haka nake haɗa shi da Amira suna tafiya, kuma sosai yake karatu, dan idan suka dawo ya riƙa tilawa kenan, bacci kaɗai yake saka shi yin shiru. Lokacin zafi ne, kuma babu wuta, da haka na shimfiɗa mana tabarma a tsakar gida, muka zauna. Jafar na ta wasa da 'yar motarsa mai batir, ni kuma ina duba takardun test ɗin da na yi wa ɗalibai a makaranta. Aka bugo gate. Na saka hijabi na na leƙa. Alhaji Buba ne mai gidan da muke haya, shi da wani mutum da wani saurayi mai kama da shi, daga gani ɗansa ne. Sai daga bana ya faɗi da ganin su, don na san zancen ba zai wuce na kuɗin haya ba. Amma ai da saura kusan wata 2 nan gaba. Haka muka gaisa, na ce masa Bashir ɗin baya nan. Eh, ba wurinsa muka zo ba. Mun zo ne mu duba gidan, dama mun riga da mun gama magana da shi. Alhaji Buban ya faɗa. Sai na kalle shi da mamaki don ban gane su duba gida ba. Wani abu aka ce ya sami gidan Alhaji? Na faɗi ina kallonsa. Sai ya girgiza kai ya ce shi Bashir ɗin bai yi miki bayani ba ne? Hidima ce ta taso min, yaro na zai yi aure, da haka ina buƙatar gidan, a nan zai zauna ciki. Dalilin zuwan mu kenan yanzu, don ya duba ya gani ko akwai wani abu da za a canza kafin lokacin bikin. Alhajin ya faɗa ba tare da damuwar komai ba. Amma kuma Alhaji muna da sauran lokaci kafin kuɗin hayan namu ya ƙare ko? Kuma ba wannan ba ma, ya kamata ka ba mu notice da wuri domin mu nemi inda za mu koma. Ta yiwu ke ce baki da masaniya, domin shi mun daɗe da yin magana da shi. Daga lokacin kuma zuwa yanzu ya kamata a ce ya nemi wani gurin daban.
Maganar ragowar kuɗi kuma ba matsala ba ne, zan mayar muku da abin da ya yi saura a kuɗin. Don haka sai ku fara shiri, zuwa nan da sati ɗaya nake buƙatar gurin. Sai da na haɗiye abin da ya tokare min makoshi kafin na ce shikenan, za mu tashi insha Allah. Amma yanzu babu yadda za a yi ka shigar min ɗaki, sai ku jira idan na kwashe kaya daga baya kwa duba. Yana faɗar haka na mai da ƙofata na rufe. Ban san hawaye nake ba sai da na ji Jafar na goge min fuskata. Sai kawai na saki kuka. Ganin haka shi ma yaron ya fashe da kuka. Kuka ne da zallar baƙin ciki da takaici nake yi. Yanzu saboda Allah a ce an ba mu notice mu tashi daga gidan, Bashir ba zai gaya mun ba kenan? Da sai ranar da aka bashi ta cika zai ce na fita? Ko kuma sai masu gidan sun watsar mana da kayan mu tukunna? Kwata-kwata ni ban ga laifin Alhaji Buba ba. Tunda gidansa ne yana da damar da zai buƙace shi a duk sanda ya so. Sannan ya gaya Bashir ɗin tuni, ni ce bai niyyar gayawa ba. To yanzu ina za mu dosa? Wani tanadi ya yi mana? Da dare yana dawowa na tare shi da magana. Na sani kuma ina ta ƙoƙarin ganin an samu wani gurin, har yanzu dai babu. Samun gida ya yi wahala, sannan kuma sun ƙara kuɗi. Abin da ya gaya min kenan ya ja bakinsa ya yi shiru. Na yi masifar na yi bala'in, amma ko kallo ban ishi Bashir ba. Ƙarshe na fashe da kuka. Haka na kwana ina tunanin mafita a raina. Idan na ce zan jira na ga abin da zai yi, ba na tunanin samun mafita daga gare shi. Don ko an sami gidan, na san ba shi da kuɗin da zai biya. Ɗan canjin da za a bashi ba zai isa ba. Ƙarshe dai ni ce zan yi fafutukar yadda za a yi. Kafin safiya na yanke zuwa gurin baffana. Shi kaɗai nake da shi da zai share min hawayena. Na san kuma ba zai kasa sama min mafita ba. Don ko kusa ban hasaso rabuwa da Bashir ba akan wannan dalilin. Gari na wayewa kuwa na shirya yara muka nufi gidanmu. Don ko Bashir ban gaya wa inda za ni ba, shi ma kuma bai tambaye ni ba. Kuka na fashe wa baffa da shi, ya zuba min ido yana kallo na. Ya ga yadda na lalace na fita hayyaci na kamar wata matar ƙauye. Sai da na gama lissafa masa matsaloli na yana ji, ya yi murmushi kafin ya ce kowane aure da kalar ƙalubalen sama'u. A yi ta haƙuri, zan duba na ga yadda za a yi kafin lokacin da suka ɗibar muku. Tashi ku shiga gida ku karya. Kin ɗebo yara ga Sheikh Jafar nan da gani bacci bai ishe shi ba. Haka na wuni a gidan ranar kamar kan in tafi. Duk yadda na riƙa shan zagi a gurin 'yan uwana, kowa na faɗi ni na jawa kaina. Ba irin mutanen arzikin da ba su zo kanki ba Ma'u. Amma kika nace sai wannan Bashir ɗin da ba mutunci ne da shi ba. Ki ajiye maganar ba shi da shi a gefe, da mu ba ita ce matsalar mu ba. A'a, girman kansa da yake hana shi fita ya nema, shi ya jefa ku a duk halin da kuke ciki. Shi sai aikin ofis zai yi ko? Ke ce ‘yar wahala yana zaune ki fita ki nemo masa. Sai ki ta yi ai. Ina dai jiya miki ranar da daɗi zai zo ya ɗauko miki ‘yar tayin cin arziki, ta hana ki zaman lafiya. Idan ma bai yadda ki a sannan ba, tunda kin gama masa aiki. Anti Zubaida, yayar mu ta bi a mata da na tara a gidan ta gaya min. Haka suka riƙa gaya min maganganu kala-kala wanda ko ɗar ban ji a raina ba akan Bashir. Abin da na yadda kuma na amincewa zuciyata shine Bashir yana so na ba kuma zai taɓa juya min baya ba. Don haka zan taimake shi da iya ƙarfina idan har ina da shi. Da zan tafi gwaggo ta sake min nasiha akan na yi haƙuri na zauna lafiya da mijina. Kan na yarda da abin da ‘yan uwana suke gaya min. Allah sarki, ita kaɗai ce take ƙaunar Bashir a gidanmu, sai ko baffa da ba zan ce ga ɓangaren da yake ba. Haka na koma gida ba tare da na ce da Bashir komai ba. Kwana biyu a tsakani baffa ya ce na je gida. A gaban yayyena duk da suke gari da iyayenmu ya mallaka min takardun gida wanda aka siya da sunana, sannan ya bani kuɗi naira miliyan 2, a sannan ya ce na je na ja jari. Ku zama shaida, na yi wa Asma'u kyautar wannan gidan, sannan ga kuɗi na, ta je su ja jari ita da mijinta su riƙe kansu. Haka na tattaro na dawo gida cikin ɗimbin farin ciki bayan ya Abubakar ya karɓe kuɗin daga hannuna ya ce na je na tunanin abin da zan yi da su. Godiya sosai na riƙa zubawa, na kuma ƙudurce a raina insha Allahu ba zan sake koma gida da niyyar neman wani taimako ba. Zan yi tunanin abin da zan yi da kuɗin, ba kuma zan gaya Bashir batunsu ba. Gida dai gashi nan, mu je mu zauna a ciki. Da na nuna masa takardun gidan ma, kada ran kada han fuskarsa. Washe gari muka je muka ga gidan. Sabon gida ne mai kyau, ginin zamani a cikin GRA. Flat ne mai ɗauke da ƙaton falo da dining, sai ɗakuna bibbi a cikin kwarido, hagu da dama. Kowanne daban ɗakinsa a ciki, ga ƙaton kicin da store. Tsakar gidan kansa aƙalla zai ci motoci uku zuwa huɗu, sannan ga ɗakin mai gadi. Ni kaɗai na riƙa tsalle ina murna ta. Allah sarki bafana, Allah ya biya shi da aljanna. Dan a ranar muka fara kwashe kaya, a kwana na uku muka tare bayan da 'yan uwa da abokan arziki suka raka ni. Kowa sai yaba guri yake yadda ya kyau, da har kujeru da labulaye na sake. Satin mu ɗaya unguwar na fahimci matsala masu kantuna da take damun gurin.
Duk abin da kake nema sai ka fita can bakin titi ko ka je kasuwa. Ni da nake neman abin yi, sai na yanke shawarar buɗe provision store kawai. Da na gaya ya Abubakar, shi ma sai ya na'am da magana. Nan da nan sa aka fashe ɗakin mai gadi, aka ciyo filin cikin gidan, aka yi babban shago a gurin. Lokacin da nake wa Bashir zancen, muna zaune ne, yake ce min ai kuwa hakan yayi, dan kin ga ko ni ma sai na riƙa zama a gurin kafin na samu wani abin yi. A lokacin ba ƙaramin daɗi na ji ba, dan dama tunani na kenan, amma ina tsoron na gaya masa ya fassara magana da wata manufa ko ya ce na raina shi. Shi yasa kawai na yanke zan sa a nemo min yaron da zai riƙa zama, tun daga ƙofa an yi ta cikin gidan, na riƙa leƙa na ga yadda abubuwa suke tafiya. Cikin ɗan lokaci aka haɗa shagon sosai, aka shaƙe shi da kayan masarufi, har da su ruwa da lemu du muka zuba. Cikin ikon Allah kuwa ya samu karɓuwa, dan sosai ake ciniki. Kafin cikar wata 2, sai da ya zama har buhuhuna muke siyarwa na kayan abinci da muka ga ana yawan tambaya. Bashir ne yake zama, sai wani yaro Shafi'u da ya zo ya ce zai riƙa taya shi. A dan ƙasan mu yake, maraya ne, ake riƙonsa a gidan ƙanin babansa, sai dai bai sa a mariƙiya ba. Ai kuwa na riƙe shi sosai, ga shi da amana. Shekaran mu ɗaya a gidan na sake haihuwar ‘ya mace, da sai na ga kamar Bashir ya fi ni murna a kanta. Sama da sauran haihuwar da nai, har na riƙa tsokanarsa wai saboda na samu dada ne yasa yake murna? Amma ya ce a'a, shi ba sunanta zai saka ba. A raina har na ɗauka ko ni zai yi wa kara ya sa sunan gwaggona, sai na ji ya mata huɗu ba wai da Aisha, Farida. Ni na yi zaton dada ko gwaggo za ka saka ai. Na faɗi bayan da ya gaya min sunan. Sai ya kalle ni ce ba ni da ra'ayin yi wa wani takwara. Ko Aliyu da kuke zaton sunan marigayi ne. Aliyu kawai ra'ayin kaina ne. Haka na ci gaba da renon Farida ta, dan tana an saka Aliyu da Jafar a makarantar boko da Islamiyya. Nisan da muka yi da Sa'adda bai sa Amira ta daina zuwa ba, dan dai yawanci duk Juma'a sai sun zo, musamman tun da na haifi Farida. Wani lokacin ta kwana ɗaya ko biyu, wani sa'in ma ni zan kira Adda in ce ta turo mana ita ta yi mana kwana 2, dan yanzu ta fara zama 'yan mata, ta rage fitsara da rashin kunya. Abu ɗaya yake haɗa ni da ita, ƙazanta da rashin son aiki. Da in ta zo sai na yi da gaske take kama min ayyuka. Ga ɓata guri. Haka za su ci abinci su ɓata ko'ina, idan ba ni na ce a kwashe ba sai dai su zauna a cikin dattin. Dama ba ta yi min reno. Ƙarƙarinta in zan yi wani abin na aje mata Farida ta kula da ita. Amma fa ko za ta kwana tana kuka, Amira ba za ta goya min ita ba. Bare na ci arzikin ta yi min wankin yara ko yi musu wanka. Ko ita kanta ma sai na yi da gaske take wankan bare ta yi wa wani. Watannin Farida 6, Allah ya karɓi rayuwar baffanmu sanadiyar ciwon ciki da ya yi na rana ɗaya, har sai da aka kai shi asibiti inda a can ya rasu. Fadar irin tashin hankalin da muka shiga ma ɓata lokaci ne. Mun yi kukan rashin baffa, babban bango ya faɗi, sai dai mu bi shi da fatan alkhairinsa da halinsa na gari ya bi shi. Rasuwar baffa da kwana 40 aka yi mana rabon gado, kamar yadda ya bar wasiya. Bayan an gama tattara komai, kowa aka bashi kasansa. Wannan karama ba a bani komai na a hannuna ba, dan ana gama rabon, ya Musulmi dan Alhaji ƙarami nawa da na Amna. Ban san dalilin da yasa suke min haka ba, amma kuma menene ban yi magana ba, tunda na san ba za su cutar da ni ba. Sai da Alhaji ƙarami ya gama tsara duk yadda yake ganin yayi, sannan ya same ni har gida wata rana yake gaya min. Mota biyu ya kawo min cikin rabona, ya ce gashi nan, sai na ɗauki ɗaya na ba mijina ɗaya. Na samu gonaki manya har biyu, ya ce za a ci gaba da noma su kamar yadda ake yi. Dabbobi na su ma zai zuba min su a gidan gonarsa. Akwai fili manya guda biyu da na samu. Sai ya bani shawara tunda mun sami gida mai flat 8 a Abuja, aka raba mana ni biyu, Junaidiya biyu, sai nasa guda huɗu. Idan na yarda a yi wa kowanne kuɗi mu yi musayi, ya karɓi filayen ya bani gida. Ita ma idan tana so a yi haka, mu riƙa karɓa kuɗin hayar duk shekara, don a cikin gari suke. Nan take na amince na kuma bar masa duk sauran abubuwan a hannunsa, ya ci gaba da kular mana da su. Kafin ya tafi ya tura min zunzurutun miliyoyin kuɗaɗe a akaunt ɗina da sai da jikina ya sanyi da ganin su. Rayuwa kenan. Shi wanda ya tara su yanzu tasa ta ƙare. Mu ma da muka samu wata rana haka za mu tafi mu bar su. Shawara muka yanke akan gidanmu kar a taɓa shi, a bar shi a yadda yake. Tunda kowa sun san kasansu, kowa mahaifiyarsa tana ciki. Sannan muka samu ƙaton fili muka siya, aka yi babban makarantar Islamiyya da masallaci. Muka kuma buɗe foundation na tallafawa marayu da mabukata mai suna Abdullahi Tukur Kuma Foundation. Ladan ya kai wa baffanmu. To kun ga 'ya'ya masu albarka kenan. Su suna yi wa mahaifinsu sadakatu jariya daga cikin abin da ya bar musu na gado. Saɓanin wasu 'ya'yan da sai dai a ta faɗa ana cece ku ce, shi kuma mamaci yana kwance ana jaza mishi azaba.
To hakan tana kasancewa ne a yayin da kake da rai, sai ka sa gidanka in order, ka haɗa kan iyalinka, ka jajirce wajen tarbiyyarsu. Bayan ka mutu ka kwanta kuma, sai kai kwanciya ta farin ciki da lumana. Sai 'ya'yanka su ji ƙanka, su yi maka sadakar tijariya kwatankwacin wannan. Lalle, Asma'u kin sha gwagwarmaya. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda rayuwa ta miƙa tsakanin Asma'u da Bashir har ta kawo su inda suke a yanzu. Mun gode muku da jimirin sauraro.